Shi sankaran mama ko dajin mama. Shi dajin mama abu ne wanda yake a damun mata a duniya. Kusan yana ɗaya daga cikin, in banda daji na bakin mahaifa, ba wani daji da yake da yawa kamar sa. Kuma abu ne wanda kamar yadda Dr. Fatima ta bada matashiya, insha Allahu in aka yi aka gano shi da farko za a samu waraka, ba zai wahalar ba. To me yake kawo wannan abu? A dajin mahaifa ba wani takamaimai, dajin mama kai zan ce, ba wani takamaimai abu da zaka ce ga abin da yake kawo shi, amma akwai abubuwan da matuƙa suna da alaƙa da shi sosai da sosai. Na farko dai shekaru na mata. Yawanci wannan dajin na mama ana ganin yawanci yana kamuwa ne matan da suke zuwa da shi yawanci zaka ga sun wuce shekara 40, 45 zuwa sama. Wato abin da zan ce ba wai baya afkuwa a mazaje ba, amma ya fi yawa a mata. Kaso 99 a mata yake, ba a maza ba. Ana samun sa a maza, amma yawanci a mata yake, kuma a matan ma yawanci masu shekaru. Na biyu kuma a wanda suka da tarihin dajin mahaifa, dajin mama a cikin iyalinsu ko a cikin familinsu zan ce, wanda duk a tarihi ko kaka ta yi ko wata kaka kaka can baya ta taɓa yi a cikin wannan zuri'a, za ka ga yawanci in an ka bincika sai ɗaiɗai ana samun wannan cewar da kan shi ne. Na biyu kenan. Abu na uku kuma ragowar waɗansu dajijjika da suke samuwa kamar dajin mahaifar ma. Za a iya mace ta iya samun dajin mahaifa ta warke, kuma ƙarshe sai a ganta da dajin mama ko kuma dajin wani abu daban a jiki, shi ma yakan iya sa dajin mama. Abu na gaba kuma shine ƙiba. An alaƙanta ƙiba da wannan larurar ita ma. An alaƙanta haske mai muni wato radiation, shi ma an alaƙanta shi da samun wannan dajin mama. Abu na gaba shi ma da aka alaƙanta shi ne shan giya, shan barasa, shi ma an alaƙanta shi da wannan. Abu na gaba da alaƙanta shi ne yawan shan magunguna na tsarin iyali, su ma an alaƙanta su da samun dajin mama. Kaga wani abu ko?
Wato illoli.
Illoli, saboda ai a cikin, yawwa, a cikin sinadarin da ake sha, yawwa, sinadarin da ake sha na tsarin iyali akwai wani sinadari wanda akwai wata kalar dajin maman wanda tana son wannan sinadarin kamar abinci ne a jikinta. To don haka an alaƙanta wannan shan wannan abin shi ma. Shi yasa dole in mutum zai je yana buƙatar tsarin iyali, musamman mata, su je wajen likita ya musu jawabi. Kar ki fara a gida, a tantance wanne ne dace da ke, sai a fara baki. Sannan abu na gaba kuma da shi ma yake ake alaƙanta shi da dajin maman shine a wani dajin wanda ya fito daga ɓangaren mahaifan mata, ba wai bakin mahaifa ba, daji kamar su endometrial cancer ko daji da ya wato cikin mahaifar kenan ta ciki, ko dajin da ya fito daga ovary wato ƙwayayen mahaifan mata. Duk wannan an alaƙanta shi da dajin mama. Amma musamman mu a nan al'ummar mu abin da su kula manya-manya wanda za a gaya musu shine a ƙiba. Ƙiba, yawwa, wata zarta hankali. Musamman sukan ce ƙiba a yara 'yan 18, ƙibar da ta wuce girman mace da a ƙa'ida a ce girmanta zai kai 5 amma ta ƙara da 25. Misali da baka misali, girmanta na macen nan zai kai 60 a ma'aunin daidai, amma sai ta kai kuma kamar 85 ko 90, to ta ƙara da kusan 25 girman ta, ƙibarta. To wannan yana alakantawa da ta samu dajin mama, ta iya samun dajin mama. Wa'annan abubuwan da na faɗa ba wai tabbas su ne suke janyo, amma an alaƙanta kuma an tabbatar, bincike ya tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙwari. Alaƙa da tafi kowace ƙwari shine family history, wato zuri'a a dangi a samu wanda ta yi wannan dajin mama. Sannan kuma da sauran abubuwa irin su shan barasa da shan sigari da kuma exposure, wato mutum ya samu kansa inda wannan hasken mummuna radiation yake, duk waɗannan sukan iya sa a mace ta samu dajin mama.